Inda kake ko kai matashi yanzu, malam yake mana bayani, Allah gafarta malam, malam yake mana bayani alaƙar mu da 'ya'yanmu. Duk abin da ka ji malam ya faɗi gaskiya ne, dan ni na ga wasu kuma ina ma cikin ganin wasu, dan ai arewacin Najeriya muke. Duk inda ka fita yanzu a garuruwan mu, anguwannin mu, sai ka ga yaran da za su baka tausayi. Na rantsi da Allah, in baka control ɗin kanka ba, sai hawa ya zubo maka, dan ba ta kai kake yi ba. Yanzu waɗannan yaran, me future nasu? Yaya rayuwarsu a nan gaba? Ba ilimin, ba mu da tarbiyyan, ba abincin, ga kashe-kashe, ga shugabanninmu hankalinsu gaba ɗaya baya kanmu. Kwanan nan wata matsala ta faru a Jos. Na ganin ran Lahadi ne ko? Ran Lahadi ta faru a Jos. Kafin wannan matsala ta faru, inda za ku gano Najeriya muna cikin haɗari babba. Bature haifaffen Isra'ila, amma ɗan Amerika ne shi. Ana ce mashi Alex. Alex gati malam ya shiga cikin Jos da garuruwa, wasu anguwanni, wani wurin a coci, yana gaya wa mutane musulmi makiya ne, musulmi suke kashe ku, musulmi kaza, bai kamata ku saurara musu ba. Har ma akwai inda ya yi bidiyo ma yana zagin shugaban ƙasa na Najeriya. Ya gama wannan abu bai fi kwana 3 ba, sai matsalar wannan anguwa ta Rukuba ya faru. Mashaya ce kawai, sai ga mota, wasu mutane suka sauko suka buɗe wa mutane wuta. A mashayar nan akwai Kirista, akwai musulmai. Ka san shi wani musulmi ba in ka kai shi bai ma da bambanci da shi da wanda ba musulmi ba. Mashaya iri ɗaya, matan da ake nema iri ɗaya, menene duka aka suka harba na harbewa. Ba a yi minti amin, ba a yi awa 2 ba, sai ga Alex ya duro wannan wurin. Ya duro yana menene? Yana bibiyan aika-aikan da aka yi a nan, har ya sa aka yi mishi bidiyo yana cewa Tinubu ko dai ya ɗauki mataki ko zai aikawa shugaba Amerika cewa gashi ya tabbata fa ana wa Kiristoci kisan gilla. Jama'a, hankali mai zai babu a nan wurin tsakanin waccan aika-aikan da abin da ya fara shiga cikin gari yana zuga mutane, yana aibanta musulmai, da faruwar wannan al'amarin, babu alaƙa tsakaninsu? Mun gaya muku, Amerika da Isra'ila suna cikin Najeriya. Ko bom ɗin da aka tada a wannan kasuwa ta Jos North ɗin da aka bayani, in ba kuma ci ba, kafin wannan ai an tada wasu bamabamai. Kuna tsammanin 'yan Boko Haram ne? Kuna tsammanin Fulani ne? Anya Isra'ila ba ta da hannu a cikin wannan al'amarin? Wai sai aka zo ana cewa wai Fulani wai sun kawo hari, sun kashe mutane. Wai na Fulanin? To shikenan, mu ma je akan wannan tuhuma ɗin. In kun ce Fulani, Fulanin waɗanne? Domin yanzu a Jos akwai Fulani musulmai, akwai Fulani kiristoci. To su waye wanne Fulanin? Amma wai gwamnati ta sanya wa mutumin nan ido, sai ya kamata a ce mutumin nan ya bar ƙasar nan ba a kama shi ba. Yanzu haka magana da ake yi, akwai tuhuma allegedly cewa mutumin nan ya gama aikinsa har ma ya bar ƙasar nan, ya bar mu da bala'i a nan Najeriya, a cikin garin Jos. Shi ko naka Omalokon da ya tashi, abinda bai taɓa yi ba, an yi kashe-kashe a Zamfara, bai je ba. An yi kashe-kashe Maiduguri, bai je ba. An yi kashe-kashe a Katsina, officially bai je ba. An yi kashe-kashe a Kebbi, bai je ba. An yi a Kwara, bai je ba. An yi a Niger, bai je ba. Sai gashi jiya waya da zai tafi Ogun, amma ya soke zuwan shi Ogun.
Official visit, yanzu zai zo ya yi wa mutanen Jos jaje. Yes, yana da kyau. Mu dan baka yi mana ba, ka bar mu da Allah. Mun dogara ga Allah. Allah ya yi mana. Ba ma kyashi, ba ma hasada. Duk abin da aka yi mai kyau, ko mun kankanta, za mu ce mai kyau ne, ya yi daidai. A je a yi wa mutanen Jos ta'aziyya. Amma jama'a, idan na ce zan zo maka ta'aziyya, zan zo maka ta'aziyya a cikin garinku, sai na hawo mota, sai na sauka a tashar mota, daga tashar mota sai na zauna na wurin, na cewa ne kafin ma in zo, sai na ce maka mu haɗu a tashar mota da kai da babanka da danginka, dan ina son in muku gaisuwa in koma. Ta'aziyya ce wannan? Jaje na zo yi? To amma loko abin da yake nan, ya sauka airport na Jos 5:49 p.m. exactly, Yakubu Gowon Airport. Kafin ya je la sarki gwamnan Jos, gwamnan Jos da bangon Jos da su Jonah Jang da su Lalong da su wane ne sun je tarbashi. Sai aka ce to ai za a zauna a nan conference room na airport na VIP. Aka zauna. Subhanallah, subhanallah. Jama'a, muna cikin problem, muna cikin problem. Kuma gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Allah ya isa, ya isa. Malam gwamnan Plateau, ga alama mutumin kirki ga al'ummarsa, ga alama yana tausayin jama'a shi, ga alama yana son mutanen shi, Kirista ne wannan, ko shakka babu. Amma da ya zo bayani, wallahi roƙon shugaban ƙasa ya riƙa yi: "Ranka daɗe, ina roƙonka ka sami yanzu ɗin nan ko 'yan mintuna 2 ko minti 5, mu je inda wannan abu ya faru, ka haɗu da mutane, ka ji kukansu, su ganka ga ka ka zo a matsayinka na uba." Yanzu wannan, gafata malam, sai an gaya wa shugaba zai haka? Zamanin Gwanki, duk tsiyar shi, lokacin da aka yi irin wannan, da ya je Jos a airport ya tsaya, ba cikin gari ya shiga ba. A lokacin nan ma ya mari wane ne? Gwamnan Plateau, ga shi da ran shi, ku tambaya security suna jin wannan maganar. Ka yi haƙuri mu ɗan shiga da kai, ka ga mutanen nan, ka ba su haƙuri, ka lallashe su. Da ya tashi sai ya ce, "There's no light. I'm not going to spend more than 10 minutes. I am flying back to Lagos." Zai je Easter Lagos. Ba wuta, ba wuta. Ku kalli magana, shi ne fa yake cewa yanzu ne ba wuta. Wato shi ya san rashin wuta bala'i ne gare shi, amma ba bala'i ba ne ga 'yan Najeriya. Ba zan wuce minti 10 ba, zan koma Lagos. Karamakallahu, kuma haka aka yi. Amma bari ku ji wani abu inda za ku fahimci mutanen nan. Muna gaya muku gaskiya, idan sun ba ku jama'a, ku karɓa ku cinye, amma ku liƙa su da ƙasa ranar zaɓe. Sai ya ce Lalong ya yi mashi alkawari. Lalong sanata ne. Lalong lokacin da ya yi gwamna mutumin kirki ne, ya yi aikin alkhairi a Plateau, ya kyautata gwargwadon hali. Sai ce Lalong ya yi mashi alkawari yana tare da shi. Yanzu akwai wani suna da yake jin, sai kuma ya buge da campaign.
Fitaccen suna a jihar Plateau wanda ke mutumin kirki, ana ce mai Jonah Jang. Ina son kai ma ka zo ka yi min alkawari. A kashe mana mutanen, ka zo ka ce kuma baya an ce ka je wurinsu, ka ce minti 10 za ka yi, ba ka da lokaci, sannan ka ce wai in maka alkawari cewa zan ma kamfen, zan a zaɓe ka. To a kan me? Malam, drama aka yi, abin da aka kira airport. Yanzu misali gwamnoninmu na arewa wai sun dunkule sun ce suna tare da shi. Ok, to yayi daidai. To kuna tare da shi akan me? Akan me? Shin wai ita harkar siyasa ba give and take bane? Scratch my back, I scratch your back. Ka bani in baka, right? Kana son kujeran nan, kuma ga abin da muke ciki a arewacin Najeriya, ga kashe-kashe, ga rashin zaman lafiya, ga kaza, kana so ka wuce. To wace yarjejeniya za mu yi a kanta mu baka goyon baya? A'a, kawai haka nan free of charge sun kwashe mu, sun sai da mu zuwa gare shi. To mu bayin Allah ne, babu wanda yake da ikon tasarrufi cikin al'amuran mu sai Allah. Kuma muna gaya musu, ku tambayi Excellency Umar Abdullahi Ganduje, tsohon gwamnan me, ku tambaye shi me ya faru kwanan nan a Villa. Duk abin da kuke a idan mutane kuke yi. Ku tambaye shi. Ni ina mana nasiha. Kun ga Umar Abdullahi Ganduje kwanan nan shugaban kasa ya gayyace da shi da tsohon gwamnan Jigawa. Da aka gama tattauna, Ganduje a fusace fito yana tsaki daga Villa. Jama'a, bari in tambaye mu fi sabilillahi, a matsayi na siyasa, a daraja a idan shugaban ƙasa, shi Ganduje ƙaramin mutum ne a Najeriya? Ya taimakawa wannan mutum ko bai taimake shi ba? Amma kaga ya je meeting da shi, ya fito a fusace yana tsaki. Kai ne gwamna, in ya samu dama ba zai maka fiye da abin da yawa Ganduje ba, wanda kai ba ma tsaki za ka yi ba, ƙarshen ta sai ka kashe kanka. Ƙarshe, ku yi haƙuri. Na ji malam ɗazu shi ma ya taɓa kasan malamin tarbiyya. Akwai wata hikaya da nake so in baku a gurguje. Hikaya ce wadda yake ta Animals Kingdom. Animals Kingdom, duniyar dabbobi. Akwai abin lura, akwai abin ɗauka a ciki. Akramakallahu, mafarauci da dila da maciji. Mafarauci na tafiya cikin daji, sai ya ga maciji dutse ya danne shi, zai mutu. Yana nishi, yana sai tsaye, "Ka taimake ni don Allah, wallahi ba zan ma komai ba in ka taimake ni." Ce, "A tunda ka ce don Allah." Ya yunkura ya ɗauki dutse, ya ɗauke shi daga kan maciji. Yana ɗauke shi, maciji da ya girgiza ya yi lafiya, sai kawo wa mafarauci sara. Sai ce, "Ah, wasa ne?" Ce, "Wani irin wasa? Ai tsakaninmu da ku ba wasa." Ya ƙara kawo, ya kauce. A ƙarshe ya ce, "To don Allah kai taimake ni da wani abu. Mu tafi da kai, mu samu alƙalai guda biyu, kowanne mu ba shi labarin abin da ya faru. In suka yi ittifaki akan ka kashe ni, to ni na yadda a kashe ni." Ya ce, "To shikenan." Suna tafiya sai ga kura. Kura kinji kinji kinji, ta ce, "Wa ɗan adam? Kashe shi." Maciji ya kalli maharbi ya ce, "To sauran mutum?" Ya ce, "Sauran shaida ɗaya." Shikenan. Suna tafiya sai ga dila. Suka gama bayani kaf, dila ya tambayi maciji, haka aka yi? Ya tambayi maharbi, haka aka yi? Ya ce, "To ni kun san ina da matsala guda ɗaya ba, ba na gane labari sai na gani da ido na yadda abin yake."
Wai wani jita-jita wani, oh, mu koma can inda abin ya faru, ku nuna min yaya abin yake. Ce to shikenan, mu je. Suna komawa, ce nan ne, eh. Ina dutse? Ce gashi. Ina maciji? Nan ne, eh. To kai maharbi, ɗauki dutsen ka ɗora maciji mu gani yadda ka same shi. Ya ɗora mishi. Dila ya tambayi maciji, eh, haka aka yi? Eh. Yaya kana yi? Eh. Ka tabbata ba a bar wani abu da ba a cuce ka ba? Eh. Dila ya kalli maharbi ya ce, karambaninka ya sa ka ƙara ɗauke dutsen nan gaba. Sai ya yi gaba. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، وراقبوه في السر والعلن، واعلموا يا عباد الله أنكم ملاقو الله جل شأنه يوم لا ينفع مال ولا بنون. تذكروا يا عباد الله، فيا إنا لله وإنا إليه راجعون. فها نحن في الغفلة والغرور، فلا ينجينا من هذه الغفلة والمغرورات في الدنيا والآخرة إلا اتباع كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. فتذكروا يا عباد الله، فتذكروا يا عباد الله، فإن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا باستقامة على ما أمرنا به من الشرائع في الدنيا والآخرة، لأن ذلك يؤدي إلى النجاح والنجاة في الدنيا والآخرة. فتذكروا قوله سبحانه وتعالى في محكمه التنزيل: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وأن تجعل كل قضية قضيتها لنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.